الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccinmu mai komi mai kowa, wanda a cikin ikon sanin iya wasa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, a inda muke gabatar da karatun littafin Alfiqhul Muyassar, wanda yau ina jin muna 14 ga watan Zulqa'ida, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma shi ya daidai da yau muna 1 ga watan 5 ko miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Don ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda muna cikin Kitabul Mu'amalat, kuma a cikin Kitabul Mu'amalat muna cikin babe da yake bayani dangane da abin da ya shafi wadi'a. Satin da ya gabata karatunmu mun kare bayani akan abin da ya shafi alwadi'a da sharuɗan wadi'a da kuma hukunce-hukuncen wadi'a, ma'ana ajiya kenan. Wanda a yau ina jin za mu shiga al-mas'alatu rabi'a fil itlafatin, ko nan ne mu tashi ko al-itlafat nan ne mun kare al-ahkam al-muta'alliqa bil wadi'a ko mun kare, mun karanta mas'ala kusan tara a cikin wannan. Don haka sai mu shiga cikin mas'ala ta huɗu, al-itlafat, ma'ana ababe da suke halaka ko kuma abubuwan da in sun halaka wato za a yi ranko ko za a biya abin da ya halaka. Itlaf shine halaka, abu shi lalace, ko ya ɓace ko ya halake ko ya lalace. Da shi ne mana yace ya harimul i'tida'u ala amwalin nas wa akhadhuha bi ghairi haqqin. Ko an gani wanda ya gani ya ba ya shi ba da shahi ko ya ba sauran mutane shahi. 200 da 266 ko? Wala yace ya harimul i'tida'u ala amwalin nas, haramun ne mutum ya yi ta'addanci akan dukiyar mutane. Musulunci bai yarda ka yi ta'addanci. Abinda ta'addanci shine ka saka dukiyar mutane inda za ta halaka. Wa akhadhuha bi ghairi haqqin, kuma haramun ne ka riki dukiyar mutane bi ghairi haqqin, ba da haƙƙi ba, ta hanyar ƙwace ko ta hanyar zalunci ko ha'inci ko abin da ya kama da shi. Haramun ne ka karɓi dukiyar mutane ta wannan ɓangare. An gane ko? Malai ce wa man i'tada ala mali ghairihi fa atlafahu wa kana hadha al-mal muhtariman fa innahu yajibu alayhi ad-daman. Yace duk wanda ya ta'addanki akan dukiyar wani, ba dukiyarsa ba, dukiyar waninsa, ya Allah ta wani ɗan uwansa ko abokinsa ko ƙaninsa ko wani wanda yake da alaƙa da shi, ya baka dukiya ya amince maka, kai ko sai ka yi ta'addanci a kanta, ma'ana ka saka ta inda za ta halaka, saboda duba da cewa dukiyar ba taka ce ba. An gane ko?
Kai ko oho, ka ɗora ta a inda za ta halaka. Kuma mala ya ce wa kana hadal mal muhtariman, kuma ya zamanto wannan dukiya waton an keɓance ta ko an sanya ta cikin alhorma, ma'ana an sa ta cikin hirzi, cikin tsaro, sai kai kai ƙoƙarin ka sanya ta cikin ta'addanci ta halaka. Da sai mala ce fa innahu yajibu alaihi dhaman, to wajibi ne wanda ya ta'addanci akan dukiyar mutane ya biya mutane akan dukiyarsu. An gane ko? Musulunci abin da baya so da ganganci, da gangan ka saka dukiya inda za ta halaka. To in kai wannan, musulunci na ɗora ma wajibi ne ka biya wannan dukiyar. Wa kadhalika man tasabbaba fi itlafi mali ghairihi. Mala ya ce haka nan ma wanda ya sabbaba halakar dukiyar waninsa. An gane ko? Ba kai ka halaka ta ba kai tsaye, amma kai kai sanadi halakarta. Wataƙila kai ka ba da shawara a ɗora ta akan wani wuri in za ta halaka, aka ɗora ta akan wannan abin kuma ta halaka. Kaga kai musabbabi kenan ko? Kai ne dalili. To shine mana ce duk wanda ya yi dalilin halakar dukiyar waninsa, an gane ko, bi halli qaidin aw bi fatahi babin aw nahwihi aw nahwi dhalik, ta hanyar walwale wani ƙaidi da aka sanya. Kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata ko, mutum zai ba da dukiyarsa, ya sanya wani ka'ida, ya ce ba a yi wa dukiyarsa kaza, ba a ɗaukar dukiyarsa a kan kaza, in an ɗauki dukiyarsa ba a bi abin nan wata hanya wadda ba ta dace ba. To kai sai ka warware wannan ƙaidin da aka yi, sai ka ɗauki dukiyar ka bi inda ba a son a bi, inda ya ce kar a bi, ko kuma ya sanya ta inda ya ce kar a sanya ta, ko kuma ya buɗe wata ƙofa ta daban wadda ba ta cikin ƙa'idodin da mai kuɗin ya yi da kai ko mai dukiya ya yi da kai. Mana ya ce ko abin da ya kama da wannan, to idan dukiya ta halaka, shi ma a wannan ɓangare za ka biya dukiyar. Kun fahimci abin da malam yake nufi ko? Saboda ka walwale ƙa'ida wadda an kai da kai akan dukiyar wanda ya baka dukiya. To kuma ƴan uwa, ana samun irin matsala a irin wannan ɓangare. Mutum zai baka dukiya, miliyoyin kuɗi ya baka, ya ce a je a yi kasuwanci, amma baya son a yi kasuwancin kaza, baya son a sai da kaza, kuma in an sayo abu kaza baya son a bi hanya kaza. Misali, sai ya ce baya son a bi ɓarauniyar hanya, ya yi son a bi hanya a yi awo, a yi komai, a biya kuɗi. Abin da ya samu komai karancinsa ya dogara ga Allah, zai gode ma Allah akan wannan abin da aka bashi. To kai ko sai ka walwala wannan ƙa'ida da aka yi da kai, sai ka bi hanyar da aka ce kar ka bi. Da shine malam ya ce za a biya wannan dukiyar. Wa idza kana mawashid yajibu alaihi hifzuha fil layli. Malam ya ce idan dukiya ce ta dabbobi, to wajibi ne a tsare wannan dukiyar a daddare. Da daddare wajibi ne ka tsare dukiyarka. Min ifsadi zuru'in nasi, daga halakar wato ainihin shibke-shibken mutane, aw ifsadi anfusihim, ko kuma su kada dabbobin su halaka. Fa in ahmalaha wa hasala al-fasad dhamina. Idan yayi watsi da wannan ƙa'idar da aka yi da shi, amma kuma sai ya je abin da yake so, sai aka samu matsala, banna ta abku a cikin wannan dukiyar, to ma ya ce dhamina, zai biya wannan ainihin watan dukiyar. Bi anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qada anna ala ahli al-amwali hifzuha bin nahari wa ahli al-mawashi hifzuha bil layl. Saboda annabi ya yi hukunci cewa wajibi ne ga masu dukiya su tsare dukiyoyinsu da rana, kuma wajibi ne ga masu dabbobi su kuma su tsare dukiyoyinsu idan dare ya yi, su haƙe dabbobinsu, su ɗaure su, ko su ainihin sanya su cikin tsaro idan dare ya yi. Wa ma afsadat bil laili, duk ɓannar da sun kai cikin dare, fa innahu madmunun alaihim, to masu dabbobin za su biya wa'annan dabbobin. Li'anna amwalul muslimina wa arwahahum muhtarima, Malace domin dukiyoyin musulmi da kuma rayukansu abin mutuntawa ne, dole a mutunta dukiyoyinsu kuma dole a mutunta ainihin rayukansu. Dukkan abin da zai sa a ci mutuncin watan dukiyarka ko a sanya ta cikin halaka, to wannan musulunci bai yadda ba, dole a kiyaye mutuncin ainihin dukiyar mutane. Fa ya harimu ta'addi alaiha, don haka wajibi haramun ne a yi ta'addanci akan dukiyar musulmi. Aw tasabbubu fi ifsadiha, ko kuma a sabbaba wato halakar da dukiyarsu, an gane ko, ɓacewar dukiyar, aw halakiha, ko kuma halakar dukiyar, an gane ko, duk wannan bai dace ba. Wasa'il min al-insani aw al-haywan idza lam yandafa'u illa bil qatl faqatalahu fala damana alayhi. Mala ya ce shi barawo ko mayaudari, idan ya zamanto ba a tunkuɗe shi a hana mai wannan cutar sai ta hanyar kashi, kamar ɗan ta'adda kenan. Ba yadda za a yi ka hana mai ta'addanci sai in ka watan yi mai shiri ka kashe shi, an gane ko? Ko kuma dukiya irin ta dabbobi wadda a ainihin watan dabba ce, ita ma ba a kare ta daga cutar mutane sai ta hanyar kashi. To idan an kashe ta ta hanyar tsare dukiyoyin mutane, to ba za a biya wannan dukiyar ba in dukiya ce, kuma ba za a biya shi diyar wanda aka kashe ba in akan wannan aka kashe shi, an gane ko? Don haka jinin sa ya tafi banza kenan. Li'annahu qatalahu difa'an an nafsihi. Malaka saboda ka kashe shi ne saboda ka kare kanka. Shi ko duk wanda ka kashe dan ka kare kanka, to wannan ba a biyan diyarsa, jinin ta ya tafi a banza, saboda shi ma yayi yunkurin ya kashe kamar da manzo Allah ya ce. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah ya ce: man urida mala ghairihi malahu bi ghairi haqqin faqatala faqatala aw faqatala fa huwa shahid. Yace duk wanda yayi niyyar dukiya, yayi niyyar afka ma dukiyarka bi ghairi haqqin, ba wani haƙƙi, kawai shi azzalumi ne, yayi shiri da daddare ko cikin wani lokaci saboda ya zo ya ƙwaci wannan dukiyar, sai ka yaƙe shi, kuma Allah ya baka sa'ara ka kashe shi ko ya kashe ka shi, to fa huwa shahidun, kai shahada kai da aka kashe saboda dukiyarka. In kuma kai ka kashe shi, to shikenan kuma jini ya tafi banza, an gane ko? Sai mana ce wa man atlafa ma harrama Allah, duk wanda ya halaka abinda Allah ya haramta a yi amfani da shi, kal alatin lahawi, mana ce kamar kayan wargi, an gane ko? Wasalib, kamar kayan cross cross, irin abin da ake laƙawa a matsayin abin nan, an gane ko? Wa awanil khamr, ko kuma kayan giya, ƙoran giya, kamar a ce kwalaben giya, sai ka halakar da su. Wa kutubud dalal wal bid'a wa ashradati wa mujallatil majun, kamar kayan da ake abubuwa na bid'a da kaset kaset da ake waƙoƙi cikin su, ko kuma mujallu, kamar a ce ainihin abin nan a jarida jarida, jaridu wanda suke yada ainihin banna, wal khala'ati, da kayan da suke lalata tarbiyyar mutane, fa innahu la damana alaihi. Ma ce ba wa biya akan wannan, lakin la yakunu al-itlafu ala itlaqi, sai dai kada ya zamanto halakarwa kar ta kasance akan kai tsaye cewa an halakar da su ne kawai don wannan abin, an gane ko? Bal la budda min taqyidihi bi amri al-hakim. Rashin biyan dole sai an ta'allaka shi ne ɓangaren abin da ya shafi mai hukunci. Shi mai hukunci shi zai hukunci ya ce ba a biyan wannan abin. Wata hata riqabati, ko ya zamanto ƙarƙashin wato ainihin kiyayewa da shi wanda yake alƙali ne, an gane ko? Ko ya zama malar ce zamanan lil maslaha, ana iya biya saboda maslaha, kamar yadda muka ce, saboda kila idan rashin biyan zai iya jawo matsala ko ainihin matsala, to sai a biya saboda maslaha. Wa difa'an lil mafsada, kuma don a tunkuɗe ainihin ɓanna, an gane ko? Wa dar'un lil fitni, kuma don a tunkuɗe ainihin watan fitintunu ko fitina za a jawo. Wannan karatun dai a taƙaice mun yi shi. Sai ma ya ce al mas'alatul ula ta'rifuhu wa hukmuhu, wato al ghasb go babe zai yi bayani akan al ghasb. Al ghasb ƙwace, an gane ko?
Ƙwaci wani haƙƙi wanda ba naka ba. Idan aka ce a ƙwace da Hausa, me ake nufi? Ka mummuke mutum, an gane ko, ka amshi abinsa. To ko kuma ka amsai saboda ganin ka fi shi wani ƙarfi ko ka fi shi wani gatanci, abin da ya mallaka ka zo ka ce kai ƙiri-ƙiri ka ce naka ne, kuma alhali ba naka ne ba. Ba don komai ba, don ƙwace kawai saboda ka fi shi ƙarfi. An gane ko? Idan wanda ya fi ka ƙarfi ya amshi abinka, ana kiran shi ƙwace ko? Nassin Qur'ani ma tabbatar da wannan. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin a abun nan, wannan bawan Allah da ya tafiya tare da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. An gane ko? Wannan ya ce, wanda Annabi Musa ya ce, Annabi Khidir ko? Wanda Allah ya ce ya je ya binciki akwai wanda adda ilimi, ya je ya bi shi, zai samu ilimi wurinsa. Ya yi tafiya tare da ainihin yaronsa ko khadiminsa Isha ko? A ƙarshe har ya kai inda Allah ya nuna mai ya je wannan wurin, can ne wanda zai ainihin nemi ilimi a wurinsa. Ya tarar da Annabi Khidir. A ƙarshe kuma ya nemi ya yi tafiya tare da Annabi Khidir. Annabi Khidir ya ce, ni kan ma za ka yi tare saboda ba ka iya hankuri da abin da nake da shi. Ya ce a'a, zai yi hankuri. Kun ga abu na farko ai da ya hau jirgin ruwa, suna cikin tafiya, sai ga Annabi Musa, ya ga Annabi Khidir ya ɗauko gatari shi na saran gatari. Ya kama saran gatari. Sai ga fa bai kamata ya sa ma Annabi Khidir fa ido ba. Ya zai yi a ɗauko mutane, lodin mutane, kuma a ɗora saran ainihin abin nan jirgin ruwa. A dinga a ɗora jirgin, a ɗora saran ga ainihin abin nan jirgi. Ana neman kina a halakar da su. A ƙarshe ya yi magana. A kusan bayan duk ya ƙare abin da ya yi abubuwan nan guda uku, da sare ainihin jirgin ruwa, da kashe yaro ƙarami, da ba da agaji wajen da ya ga lokacin da katanga za ta faɗo, duk ma ya ƙare. A ƙarshe ya zo baya labari ko? Ya ce mai abin farko, jirgin da kaga mun shiga ciki, na ɗauko gatari ina saransa. Sai ce ai wannan jirgi ne na wasu marayu, suna aiki da wannan jirgi ne suna samun abinci suna ci. Sai ya ce wa kana wara'ahu malikun ya akhudhu kulla safinatin ghasba. Kuma abin da yasa nan gaba kaɗan inda za mu je, akwai wani sarki wanda yake wannan sarki azzalumi ne, yana ƙwace dukkanin wani jirgi wanda adda kyawu, wanda baya da aiki. An gane ko? Ya akhudha kulla safinatin, yana riƙe kowane ainihin jirgi mai aibi wanda baya da aibi, ma'ana mai kyawu kenan. To ni ko sai nake aibata wannan jirgin don ya samu tsira daga wannan azzalumin sarki. An gane ko? Kun ga ya akhudha kulla safinatin ghasba. Kenan duk mutumin da za a amshe ma abu saboda kila an fi shi ƙarfi ko an fi shi matsayi, to wannan ana kiran shi ƙwace. Kun ga wannan sarki amshewa yake, ba abin da za ka yi. Don me? Saboda ya fi ƙarfi ko? Sai Allah kuma ya ambate a matsayin ƙwace. To shine ma suka ce al-ghasbu, abin da ake nuna gasbu a lugar Larabci, akhadhu shay'i zulman, shine mutum ya karɓi abu a bisa ga zalunci. Na sawa'un ko an murƙushe ka ne, ko salon alum aka nemi ka bayar, ka bayar saboda abin ya fi ƙarfinka, shi ko ya karɓa saboda ya fi ka ƙarfi akan zalunci, to ana kiran wannan ƙwace. An gane ko? Shi ne mana ce al-ghasbu lughatan akhadhu shay'i zulman, karɓa abu akan zalunci, wannan shine gasbu. To malam yayi wannan babe saboda ya nuna maka matsayin gasbu da kuma hukuncin gasbu da kuma bayanai dangane da abin da ke tabbatar da gasbu da kuma abin da za a yi ma in an kama mutum ya yi gasbu. An gane ko? Sai malam ya ce wa shar'an, a shari'ar musulunci ya ce al-ghasbu ana nuhin al-isti'la'u ala haqqil ghairi, Yin rinjayi, an gane ko, akan dukiyar wani wanda ba kai ba, ka rinjaye shi, ka karɓi dukiya ta zulman wa udwanan bi ghairi haqqi. Zulman akan zalunci, wa udwanan da kuma ƙetare iyaka, bi ghairi haqqin ba da haƙƙi ba. Idan kan rinjaye mutum akan wani haƙƙi wanda aka gare shi bisa ga zalunci, to wannan ana kiran shi watan gasbu, ana kiran shi ƙwace. To menene hukuncin ƙwace, ƴan uwa? Ai ko da wasu an ga cewa ne ya ƙwace dukiyar mutum, za a kallaci wanda ya wannan ƙwace a matsayin me? A matsayin azalimi ko? Ya yi zalunci kenan. Kuma an san ya yi abin da ba daidai ba, an san ya yi abin da yake wanda ba a so. Wane ya yi ƙwace, ya ƙwace dukiyar mutane, to an san zalunci yake da. Sai mana ya ce hukuncin al-ghasbu, abin da a hukuncinsa, wa huwa muharramun bi ijma'il muslimin. Mala ce shi gasbu haramun ne bi ijma'il muslimin, dukkanin musulmai malamai tun na farko da na ƙarshe sun yarda cewa yin ƙwace haramun ne. Duk wanda ya ƙwaci dukiyar wani ya yi haramun, ma'ana zai samu zunubi, Allah zai mai azaba saboda ya yi abin da Allah ya ce kada yi. Bi ƙaunihi ta'ala, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku ya ku musulmi a tsakaninku, ku ci su bil batili, da ɓanna ko da ƙarya. Don haka ga ƙwacen dukiyar mutum, to wannan cin dukiya ne bil batili, kuma Allah ce ka ayi. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Yin ƙwace ya shigo ciki, yaudara ma ta shigo cikin akalu amwalin nas bil batil, kuma Allah ya hana musulmi yayi wannan aiki. Duk aikin da Allah ya hana musulmi yayi, idan yayi akwai azaba da Allah ya tarna masa gobe alkiyama. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma maganar manzon Allah da ya ce, la yahillu malu imri'in muslimin illa bi tibi nafsihi. Baya halatta cin dukiyar mutum musulmi, ka ci dukiyarsa, illa bi tibi nafsihi, sai da daɗin rayuwarsa. Ashe mutumin da ka ƙwace ma kuɗi ka je ka ci cikin daɗin rayuwa ka ci su, eh? Ka ci dukiyar cikin daɗin rayuwarsa? Baka ci ba. Dan duk wanda ka wa ƙwace, to lallai babu shakka ka ƙwaci abin ne cikin rashin jin daɗin rayuwarsa, sai dai in ka fi ƙarfi ne ya barka da Allah. To annabi ya ce kada mutum musulmi ya ci dukiyar wani musulmi sai da daɗin rayuwarsa. Wannan ya nuna haramcin mutum ya yi ƙwace kenan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, a wani rikon manzon Allah ya ce, man iqtata'a shibran min al-ardi zulman tuwqahu yawm al-qiyamati min sab'i ardi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yanki shibran taka, wannan go tsakanin babban harce zuwa manuni shine shibran taka. Duk wanda ya yanki taka guda ta ƙasa wajen iyakakka da gona, ga gonarka ga gonar makwabci, ka yi ƙoƙarin cin taka ɗaya ta haramun, ko kuma ga hilinka ga hilin makwabcinka, ka yi ƙoƙarin surowa cikin hilinsa kwatankwacin taka, in ji manzan Allah, to tuwuqahu yawmal qiyamati min sab'i ardina, za a yanke tun daga ƙasa ta bakwai, a yanke daidai wannan abin da ka ci, a ɗora ma shi gobe alƙiyama. Wallahi haka sadiqul masduq ya ce.
Haka mai gaskiya abin gaskantawa Annabi Muhammad ya faɗa. Duk wanda ya ci iyaka ta hili ko ta gida ko ta shago ko ta ainihin gona, in ji Annabi, to za a yanke daidai gwargwadon abin da ka ci, amma a yanke tun daga nan sama ta duniya, tun daga nan ainihin watan ƙasa ta duniya kenan, wannan saman ta ƙasan ta farko za a yanke shi sai an kai daidai ƙasai guda bakwai. Gobe alƙiyama a ɗora mai shi saman kai, yana yawo da shi gobe alƙiyama. Da ka ga mutum da nan kaya, ka san azzalumi ne a ɓangaren abin nan ce iyaka. An gane ko? Ita ce nau'in azabar da Allah zai fara yi musu kafin a yi hisabi kuma su san makomarsu. Allah ya kare mu. Saboda babu alkhairi cikin cin iyaka ta gona ko ta hili ko ta shago ko abin da ka shi. Bala'i ne kake ci kanka wallahi, musiba ce kake ɗaukar makanka gobe alƙiyama. Kuma ai iyakar tona asiri alƙiyama, ka tsayu kana ɗauke da waɗannan abubuwa, kowa na kallon ka. To muƙaddara nan ka ci, can ka ci, can ka ci, ka ci iyaka ta gona, ka ci iyaka ta shago, ka ci iyaka ta hili, duka za a ɓambaro su a ɗora masu gobe alƙiyama, a lokacin da bawa mai iya sabke ma wa'annan kayan, kowa ta kansa yake yi. Ko da ɗanka ne da ka haifa ya ganta ɗauke da wannan kayan, to sai ya gudu shi kama gaba ne, saboda bara ce wadda ake rage wa mutum nauyi ba, sai dai a ƙara mashi. Fa'ala kulli man indahu muzlimatan li akhihi an yatuba ila Allah. Malace saboda hakan ga ya zama wajibi ga dukkan wanda adda wani abin zalunci na dan uwansa, wanda ya zalunci dan uwansa ta hili ko shago ko gona, an ya tuba ila Allah, yayi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah, wa yatahallalu min akhihi, kuma ya nemi halaccin wannan abin daga dan uwansa. Kana da yaƙinin ka ci iyakar gonar dan uwanka, yi ƙoƙari ka zo ka same shi. Na farko ka fara tuba zuwa ga Allah, an gane ko? Ka yi alƙawarin ba za ka sake komawa zuwa ga wannan aikin ba, kuma ka nemi Allah ya gafarta ma. Sannan abu na uku shine ka yi ƙoƙari ka samu mai wannan haƙƙi, ka nemi halacci akan wannan haƙƙin nashi. Ba kunya, kunya gobe ne alƙiyama za ka yi ta wallahi, ita akumiya. An gane ko? Zo ka same shi. Muhammadu, cikin mu'amalar da mun kai da kai a wata rana na taɓa iyaka da kai gona ɗaya, ga dukkanin alama na taɓa cin iyakar gonarka, don haka don Allah ka yi haƙuri ka yi mini. Ko kuma gidan da mun ka aza tare da kai, ka san muna iyaka guda tare da kai, lokacin da za a gina babu shakka na shigo cikin wurinka, don Allah ka yahe min ko ka faɗa min abin da haƙƙin ka yake in biya ka. An gane ko? Tun nan duniya, in ji manzon Allah. Wa yaqlibu minhu al-afwa fi dunya, ka nemi afwa a nan duniya, wanda ya hemin liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzon Allah ya ce: man kanat lahu muzlimatun li akhihi, duk wanda adda wani abin zalunci ga ɗan uwansa, wani cin amana kowane iri, ko ba gona ba, ko a mu'amala ta kasuwanci, saboda mun yi kasuwanci da shi, an gane ko? Yana bani kaya, wata rana ya ce in tura masa kuɗi, na ce na tura mai, kuma alhali bai tura ba. Na taɓa zalunta sa kuɗi. Ta yi ƙoƙari ka zo ka sami wannan da kawa wannan zalunci tun daga nan duniya, in ji Annabi. Ka yi ƙoƙari wanda ya zalunci ɗan uwansa min irdihi, na mutuncinsa, watakila ka taɓa mai ƙazafi, ka zo ka zauna wani wuri ka ambatan mai abin da bai da shi, ka ce wani mazinaci ne alhali bai taɓa yin zina ba, ka ce wani ɗan luwaɗi ne alhali bai san ma abin da ɗan luwaɗi ba, an gane ko? Ka ce wani azzalumi ne, kaga wannan ka ci mutuncinsa. To Annabi ya ce yi ƙoƙari ka nemi halacci akan wannan cin mutuncin da kai masa. Aw shay'in, ko kuma wani abu wanda bai shahi mutunci ba amma dukiya ce. To sai manzo Allah ce falyatahallalahu minhu yawma, falyatahallalhu minhu al-yawma, yayi ƙoƙarin neman halaccin wannan abin a yau. Lokacin da annabi yake wannan magana yana duniya ko? Ya ce a yau, tun nan duniya kenan, qabla an la yakuna dinarun wala dirham, gabanin wani yini ya zo, yinin da bai mallaki dinari ba bale dirhami. Idan ba gane dinari ko dirhami ba, yinin da baka mallaki naira ba balantana saifa, wurin da baka da naira balantana dala Amerika. An gane ko? Lokacin da ba kuɗi, ba gidan, ba gonar, ba komai, a lokacin da za ka biya wannan haƙƙin duka baka da kuɗin da za ka biya wannan haƙƙin gobe alƙiyama, kuma dole ka biya wannan haƙƙin. An gane ko? Babu dinari, babu dirhami, ma'ana babu zinari, babu azurha inda za a biya wannan bashin. In kana lahu amalun salihun, idan kana da aikin kirki wanda ka aikata, sallarka da azuminka da ƙiyamun lailinka da azuminka na nafila wanda kai, an tara ma lada jibgi da mai yawa. Amma kuma gefe ɗaya gashi ka ci amanar wani, kawawa na ƙazahi, ka zagi wani, ka ci mutuncin wani saboda siyasa, saboda ba ku fati ɗaya, ka yi mai ƙazahi, ka ce mai ɓarawo ba ɓarawo ne ba, ka ce mai mazanaci ba mazanaci ne ba, ka ce mai mayaudari ne alhali ba mayaudari ne ba. Ka yi wannan kawai don a ƙamace shi, wai don ba ku fati ɗaya. An gane ko? Amma kuma ga ayyukan kirki ka aikata. To sai annabi ya ce ukhidha minhu, sai a karɓo wannan aikin naka na kirki, bi qadari mazlimatihi, gwargwadon cin amanar da kai masa, gwargwadon zaluncin da kai mai, sai a karɓo, a ɗebo aikinka gwargwadon zaluncin da kai mai, sai a biya shi da ayyukanka na kirki. An gane ko? A ɗiba a ba wannan, a ɗiba a ba wannan, a ɗiba a ba wannan, ayyukanka na kirki da kai. Fa in lam yakun lahu hasanatun, annabi ya ce in aka bincika baka da ayyukan kirki, ko kuma an bawa ne, an bawa ne, aikin kirki ya ƙare, ukhidha min sayyi'ati sahibi, sai a ɗebo zunuban wanda adda haƙƙi, wanda ke biyar ka wannan haƙƙin, zunubin ɗan uwanka wanda ka ci amanarsa, shi za a kwaso, fahumila alaihi, sai a ɗora maka. Allah ya kare mu. Wannan shine adalci da Allah zai yi gobe alƙiyama. Kun gane ko? Kuma wannan shine adalci. To sai annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka nemi afuwa da yahuwa ga waɗannan abubuwa tun gabanin wannan yini ya zo. Allah shi gafarta mana. Saboda haka babu kunya ga duk wanda ka zalunta, ka yi ƙoƙari ka karɓo, ka nemi halacci akan wannan. To balla ya ce waɗannan duka suna nuna mana wato ainihin a hukunci na ƙwace ko karɓar dukiyar mutane akan zalunci. Saboda kar ka manta fa, gobe alƙiyama za ka biya wannan ƙwacen da ka yi. Idan baka da ayyukan ƙwarai, za a ɗauko miyagun ayyukan wancan ɗan uwanka a kimsa maka. Annabi ce a ƙarshe ka je jahannama, Allah ya kare. To yan uwa, wannan shine hukuncin gasbu. Mas'ala ta biyu, al-ahkam al-muta'alliqa bil gasbi, ko hukunce hukunce masu alaƙa da ƙwace. Menene hukunce hukuncen? Mun ji hukuncin ƙwace haramun ne, akwai azaba da Allah ya tanadi. Duk wanda ka kwaci abinsa, to gobe alƙiyama za ka biya shi. To nan kuma za mu ji menene hukuncin shi kwacen. Yajibu alal gasibi raddul maghsubi bi hali. Hukunci na farko, yan uwa, da za ka yi ƙwace sai wa'azi ya zo maka. Ka ji wa'azi, an karanta ma ayoyin Qur'ani, an karanta ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuna hukuncin ƙwace da kuma irin tanadin azaba da Allah ya gobe alkiyama ga mai ƙwace. To sai wa'azi ya zo maka, Sai ka ji ya kamata ka bar wannan aiki, ka tuba ka bari. To sai malam ya ce ya zama wajibi ga kai da kai kwacen, raddul maghsubi, mayar da abin da ka kwata, bi halihi, bisa ga halin yadda yake. Ka kwaci waya, an gane ko, kwatankwacin ta 500,000, yanzu wa'azi ya zo maka, za ka mai da abin da ka kwata, to za ka sai waya ne ta kwatankwacin 500,000 ka mayar da ita. Ba ka ce ai duk waya waya ce, sai ka samu irin waya ga ta wayar 70,000 ka miƙa mishi misali. Kaga wannan baka mayar da abin da ka kwata ba. Don haka malam ya ce bi halihi, da halin irin yadda ka sace shi. Allahumma sai in shi wanda ka kwaci abin ya ce wani je ka samu duk abin da ka samu a kame. An gane ko? Amma in babu wannan, to daidai kwatankwacin abin da ka kwata shi za ka mayar. Na'am?
Wanda zan bi sai ne hanya ko yi.
To kun ji misali wanda ka kwaci abinsa baka san inda yake ba. Irin barayi kenan masu tsama, masu tsame. Ko ba ka ba? To sai ce amma kuma kana son ka mayar baka san inda yake ba. To wasu malamai suka ce kawai ka je ka aikata ayyukan kirki da wannan haƙƙin nashi. Ma'ana ka je ka yi wasu abubuwa. An gane ko?
Ya san maka kai karatun Qur'ani ka ce ladan da za a baka kai can bisa lokaci.
A'a, ba a wannan. Ka dai samu wannan abin, eh?
Misali waya da ka faɗa, ka yi samun da wata dubu sai ka ce wuta aiki shi ne.
Na 100,000 yayi. Misali wai 100 ce, amma kuma baka san inda ka gani ba duniyar ka. Kuma ka tabbatar da kwatankwacin wayan nan da ka sata, duk da kai ɓarawo ne ka sa da ita 30,000, amma ka tabbatar tana 100,000. Tun da kayan ɓarawo ba su da kima. Ko ba haka ba? To sai ka cire 100,000 ka je ka aiwatar da wasu ayyuka na kirki da wayannan 100,000 tun da baka san inda yake ba. An gane ko?
Ina magana na in babu wannan abu sannan kuma kai ka so ka da za
Eh, to sai ka ce kai azumi. Ka dai azumi, gobe alƙiyama in an kwashi zunubin ka kenan dai an rage abin nashi. Eh, amma dai baka ce a kai mai ga azumi nan a kai mishi ko? An gane? To shine ma ce wa in atlafahu uradda badalan minhu. Yace idan ka halakar da abin wanda ka kwata, an gane ko? Ka hana kashi, raddahu radda badalan minhu, to sai ka mayar da abin kwatankwacin shi. Can da yace bi halihi, shi za ka mayar. An gane ko? To iya manta babu shi ne ha, sai an ga ce ka mayar da kwatankwacin abin da ka tsananta. Tunda yanzu babu abin ka halaka shi, ka saci waya ka halaka ta, to sai ka mayar da kwatankwacin wayar misali. Ko kuma ka saci ko ka kwaci wani abin da ka san kimarsa ta kai 100,000 ko ba waya ma, to kuma yanzu babu abin nan, to sai ka mayar da kwatankwacin shi, shine badalan minhu. An gane ko? Wannan shine hukunci na farko. Hukunci na biyu mala yace yalzimul gasib, yana zama wa dole ga wanda ya ƙwace, raddul maghsubi, dole ne ya mayar da abin da ya sata ko abin da ya kwata, bi ziyaratihi sawa'un kanat munfasilatun aw muttasilatun. Watan dole ka mayar da shi wannan abin da ka sata da irin ƙarin da aka gare shi, kuma abin nan mala yace rarrabe yake ko kuma haɗe yake. Abin da yake rarrabe a mayar da shi rarrabe, abin da yake game to kuma a mayar da shi game. An gane ko? Kila abin da ka ɗauka yau ne ka ɗauka, gobe ka ɗauka, an gane ko? Rarrabe yake, kamar irin sata da an kamar shekaran jiya. Amma na kasha ko? An je an sace Riyadu Salihina. Sai an ga ce an ga an gwahe Riyadu Salihina. Da an ga ce to wallahi guda guda aka kama ɗauka ci. Wai ana kallo an zo yau ba a ga Riyadu Salihina guda ba. An ga bari nan kuma gobe an ga to ba a guda ba. Haka ya kama ɗauka guda guda. Ai ɗauke gaba ɗaya. An gane ko? To kun ga wannan ya ɗauki abin daban-daban misali.
Ko kuma abin da yake a dama haɗe yake, jumla guda zai ɗauke shi. To ko ta kowane ɓangare da ya ɗauke shi, ya mayar da shi bisa ga halin da ya ɗauke shi. Nan ana nufin ne a biya abin ko rarrabe ne ko a haɗe.
Yanzu sai wanda ya ɗauka ya samu ya rarrabe ya kawo shi gaba.
Ya kawo shi wancan wahida ba. To wallahi ni ɗauki da salihin ku, amma dai Allah ya bani hali yanzu lokaci mai tsawo ni ɗauki abin ku, amma yanzu gashi guda 10 ne, kuma gashi na zo na kawo muku abin. An gane ko? Mala ya ce abu na uku, al-ghasibu idza tasarrafa fil maghsubi bi bina'in aw gharasin. An gane ko? Amara bi qal'ihi idza qalabahu al-maliku bidhalika. Mala ya ce al-ghasib, shi mai ainihin ƙwace, idza tasarrafa, idan ya jujjuya ko ya yi amfani da abin da ya sata ko ya ainihin kwata, fil magsubi, cikin abin da ya kwata, sai ya je ya amfani da shi, ya sarrafa da shi, bi bina'in, ta hanyar kila in abin da ake gina ne ya yi gina, au gharasin, ko kuma abin da ake shibka ne ya shibka. Amara bi qal'ihi, to shi wannan za a umarce shi da ya zalike wannan abin. An gane ko? In abin da ake gina ne ba ko bulo ba, kila sai ya zo ya saci bulo, sai ya zo ya gina shi. To yanzu sai a ce shi kenan, tun da ya sace shi ya gina shi, shi ya ci. To in zai mai da shi, sai aka ce ya zalike wannan abin ya mayar da shi, ko kuma ya mayar da kwatankwacinsa, kila ya je kasuwa ya sai irin shi. An gane ko? Idan kuma abin da ake shimka ne yake ya kwata ya je ya shimka, to a zai a cire ki abin nan da ya shimka, a mai da shi zuwa ga masu abin, a cire ke shi ƙwarai ko. Ba ji ba? Eh, a wannan kaga ai dole a biya. Kamar irin itacen da ake shuka misali, ya ja ɗauki iccen da ake shuka ya zo ya shuka, to a cire ke shi a mai kar da shi inda ya mana shi. Ba a cewa kawai ita shi amfani, ko kuma in kila ya kama ne, to ya je ya sau kwatankwacin irin wannan iccen ya mayar da shi. An gane ko? Shi ne mana ce idan ɗalabahu malik bizalika, idan har mai mulki ko mai hukunci ya neme shi da yin haka. Kun gane ko? In har shi alƙali ko kuma mai mulki da an haka hukunci wurin shi haka ya nema cewa a cire ke wannan abin, to a je a cire ke shi yadda duk inda ya shuka shi. In kuma gina ne, a je a zare ki abin da ya gina da shi, in dai har shi sarkin ya nemi haka ko kuma alƙalin ya nemi haka. Idan ko bai nemi haka ba, kila ya nemi maslaha wadda ba wannan ba, a je a sayo dai bulo irin shi a kai ma mai abu abin shi, ko kuma a je a sayo hatsin da ya shibka ko kuma abin da ya shibka ko iccen da ya shibka, a je a sayo irin shi a ba mai shi abinsa, to sai shi haka. Amma idan mai hukunci yanda mai sai an cire kiwon na abin, to ma ce a cire shi a kawo shi. Wannan shine hukunci na huɗu. Al-maghsubu idza taghayyara aw qalla aw rakhasa ضمن الغاصب النقص. Malaci idan abin da an ka kwata, idza taghayyara, idan ya canza, ila abin da ya ɗauka, abin da in an bashi kwanaki ne zai canza. An gane ko? Zai lalace. Sai da an ka zo kuma an ka tarar da abin nan da ya kwata, an je an tarar da shi ya canza. In mai wari ne ya yi wari, in mai hunhuna ne ya yi hunhuna, in mai yami ne ya yi yami ko? To sai mana ce au ƙalla, ko kuma a tsukewa sai ya karamta, ya mace sakamakon kwatar da ya kashe aji. Sai an ka nemi ya kawo wannan abin da ya kwata, ko da an zo sai an ka tarar da shi ai ya rage saboda mai ragewa ne. An gane ko? Kila danyen abu ne ya kwata ya ce ya aje, ko da an ka nemo ya ainihin karamta. Aura khasa, ko kuma ya yi rangwame. An gane ko? Ya rage kenan daga yadda yake. To sai mana ce dominal gasibu an naqas, sai wanda ya kwacen ya biya wannan tauye wanda yi.
Idan kwano 10 ne ya ɓata, ya je ya aje, sai suka koma kwano 8, to sai ya biya kwano 2 sun karki. An gane ko? Ko kuma idan ƙila abin da ya sata rage wadda ya yi kwatankwacin abin nan ne, an gane ko? Ko ta rage. An caji ya ɓage ko? An gane ko? To sai ya biya wannan naƙasu. Idan aka ce naƙasu shine abin da ya rage wanda ya tauye. Ina yake? Ƙasa ko? Eh, na. To, domin al-gasibu an naqas, sai wannan mai ainihin abin sai ya biya tauye wadda an kai ya tauye. Ko menene kwatankwacin abin da ya tauye shi za a biya. Na biyar, mana ya ce al-iktisabu qad yakunu bil khusumati wal ayman al fajira. Yace shi abin ƙwace yana yiwa ya kasance an ƙwace shi ne ta hanyar husuma. An gane ko? Kada yakunu bil husuma. Yana zamowa shi kwacen an yi shi ne ta hanyar husuma, ja'in ja ko faɗa ko yamuci, wal aymanul fajira, ko kuma a'a an ƙwace shi ne ta hanyar rantsuwa wadda take ta ƙarya ko kuma ɓatattar rantsuwa. Yana yiwa kwacen ba irin yadda muke tunani ba, ko a zo a mummuke ka a amshi. A'a, ya kwaci wani haƙƙi ne saboda ɓangaren husuma. Ya yi claiming ɗin shi cewa abu kaza nashi, kuma ya je ya hishe baki, ya hishe magana, ta hanyar wannan abin ya kwaci wannan abin. An gane ko? Ta hanyar husuma. Mana ya ce ko kuma a'a ya kwaci abin ne ta hanyar rantsuwa. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, abin nan nuna. Kusa akwai wanda ke iya rantsuwa akan ƙarya, kuma jihada aimani, rantsuwa kowace iri na aiki. An gane ko? Yana iya kai gaya wurin rantsuwa, kowace irin rantsuwa yana aiki, ba don kuma don ya mallaki wannan abin ta hanyar kwacen shi ta hanyar wannan rantsuwar. Mana ce to shi wannan kwacen yana iya zamowa ta hanyar ɗayan waɗannan hanyoyi guda biyu, ko ta hanyar rantse-rantse ko kuma ta hanyar wato ainihin husuma, rigima ne kawai. Kusa akwai irin waɗanda aka irin wannan abin ko? To malam ce ana isa mu wannan. Kada ka ɗauka cewa sai ƙwace irin wanda aka ƙwace an ka mummuke ka ko an ka abin da naka an ka ƙwace. A'a, ko ta hanyar wa'inta abubuwa ana iya ƙwace. To ko wacce hanya an ka yi shi wannan haramun ne, kuma za ka mayar da wannan abin da ka kwata, ko ta hanyar husuma ko ta hanyar rantsuwa. Domin in ma baka biya nan ba, gobe alƙiyama za ka biya shi. Abu na shidda, jami'u tasarrufatul ghasib batila. Duk amfanin da mai ƙwace zai yi da abin da ya kwata, wannan banna ce, babu halacci ciki. Duk abin da ka kwata, to duk abin da za ka yi da shi, wannan aikin da za ka yi da shi haramun ne, banna ce, laifi ne a wurin Allah tabaraka ta'ala, don kana amfani ne da abin da ba haƙƙinka ba. An gane ko? Kar ka ɗauka tunda ka kwata ka je kai ta amfani kana ganin daidai da kake. A'a, duk abin da za ka yi, mala ya ce batila, wannan ɓataccen al'amari ne kake. In lam ya'zan biha al-malik, in dai ba mamallakin wannan abin ya maka izini ba. Wani lalle na ji ka kwaci mashin ɗin nan gare ni, kuma ka amsa ba cikin jin daɗin rayuwata ba, amma na halatta maka duk aikin da kake da shi kafin lokacin da ka ga dama ka kame abina. To wannan sai zamanto kwacen kayi laifi, amma aikin da za ka yi da shi kuma wannan babu haramci a cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan shine hukunce-hukunce na ƙwace. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya fahimtar da mu, kuma ya ba mu ikon guje ma wa'annan ababe wa'anda ake mana bayani, wa'anda ba su da kyawu, saboda abubuwa ne da musulmi.